Sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta sanar da tsaurar matakan tsaro a dukkan iyakokin ƙasar gabanin zanga-zanga da ake shirya yi a ƙasar nan gaba. A Jamhuriyar Benin kuma, wasu 'yan bindiga da ake kyauta zaton mayaka masu iƙirarin jihadi ne sun kashe ma'aikatan tsaron gandun daji biyar da sojojin ƙasar guda bakwai. Sai Isra'ila, biyo bayan harin da ƙungiyar Hezbollah ta kai a ƙauyen Druze Majdal Shams, Isra'ila ta ce tana a shirye domin mayar da martani mai zafi. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma daga tarayyar Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta sanar da tsaurar matakan tsaro a dukkan iyakokin ƙasar gabanin zanga-zanga da ake shirye a faɗin ƙasar ranar 1 ga watan Agusta. Shugabar hukumar shige da fice ta ƙasar, Kemi Dap, ta bayyana haka ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Kenneth Udo, ya fitar a jiya Asabar daga Abuja, babban birnin tarayya. Ta umarci jama'a da koko ta umarci jami'anta da su ƙara sanya ido kan masu shigowa da kuma fita daga Najeriya. Banda haka, ta umarce su da tabbatar da cewa ba a samu baƙi ba daga ƙetare da za su shigowa ƙasar domin kasancewa a wannan zanga-zanga. Wani limamin ƙasar Sudan ya gargaɗe 'yan Najeriya game da zanga-zangar da ake shirin yi a ƙasar ranar 1 ga watan Agusta. A ranar Juma'a da ta gabata ne Al-Mustapha a Sudani ya yi magana a masallacin Sultan Bello Kaduna. Malamin ya yi tuni da abin da ya faru a ƙasar Sudan a baya da dai wasu ƙasashe, inda yake cewa waɗannan zanga-zangar sun zame tamkar bala'i ga waɗannan ƙasashe a yanzu haka. Malamin a cikin faifan bidiyo mai tsawon mintuna 24 ya gargaɗi matasa da kadda su baiwa ɓata gari damar ruguza Najeriya. Yayin wani artabu tsakanin dakarun Mali masu samun tallafi daga dakarun Wagner na ƙasar Rasha, rundunar sojin ta Mali ta sanar da yin asarar dakaru da dama yayin wani fafatawa tsakaninsu da dakarun gamayyar ƙungiyoyin Abzinawa ƙarƙashin ƙungiyar ko kuma inuwar CSP da DPA a faɗin da ya faru a yankin Tinzaouaten, kudu zuwa Abeibara da ke arewacin ƙasar Mali. Mohammed El Maulud Ramadan, mai magana da yawun gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen da galibinsu Abzinawa ne, ya ce mayaƙan Azawad ne ke riƙe da madafan iko a Tinzaouaten kuma kudancin yankin Kidal. Ya kara da cewa sojojin haya na Rasha da sojojin Mali sun gudu, wasu kuma sun miƙa wuya. A Jamhuriyar Benin, wasu 'yan bindiga da ake kyauta zaton mayaka masu iƙirarin jihadi ne sun kashe ma'aikatan tsaron gandun daji biyar da sojoji bakwai a dajin nan mai suna Park W da ke arewacin ƙasar. Wannan gandun daji ya zame tamkar wata tunga ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ganin ta yadda suke yawaita kai hare-hare a wannan yankin. Ya zuwa nan lokaci dai babu wata ƙungiya da ta ɗau alhakin kai wannan hari. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Akalla mutane 19 ne suka mutu a wani biyo bayan nitsewar kwale-kwalensu kenan a wani kogi da ke yankin Amhara a arewacin ƙasar Habasha jiya Asabar, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na yankin suka rawaito. Masu aikin ceto sun samu nasarar ceto mutane bakwai, ciki har da wani yaro, a cikin wani mawuyacin hali. Kwale-kwalen da yana ɗaukar fasinjoji ne daga kogin Tegeze kuma ya ratsa kan iyakar Habasha da Eritrea kafin ya tsallaka zuwa Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya a wani rahoto da ta fitar tana mai yin kira ga hukumin ƙasar Cote d'Ivoire na ganin sun samu maslaha dangane da batun cinkoso da ake fama da shi a gidajen yarin wannan ƙasa. A wannan rahoto da kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya aiki zuwa hukumin ƙasar ta Cote d'Ivoire, yana mai cewa dole ne hukumar Abidjan su tabbatar da cewa an biya bukatun mutane da aka hana wa 'yancinsu. Har ila yau, ƙwararru sun yi tir da munanan yanayi da fursunonin da ake tsare da su ke ciki. Wasu daga cikin matsaloli sun haɗa da rashin tsafta, rashin isasshen iska, rashin isasshen abinci da ruwa. Sojojin ƙasar Algeria sun kashe 'yan ta'adda uku ɗauke da makamai a wani samame da sojojin suka kai arewacin ƙasar. A sanarwar da ma'aikatan tsaron Algeria ta fitar, ta fitar da sunayen 'yan ta'addan da dakarun ƙasar suka kashe da suka hada da Debar Boumediene, Anets Ibrahim da kuma Alali Muhammad. A yau Lahadi ne aka gudanar da zana'izar mutane 12 da suka rasa rayukansu biyo bayan harin roka da ƙungiyar Hezbollah ta kai ƙauyen Druze na Majdal Shams da ƙasar Isra'ila. Rahotanni daga yankin na nuni cewa akasarin waɗanda suka mutu yara ne a wannan samame da aka kai filin wasan ƙwallon ƙafa da ke tudun Golan da Isra'ila ta mamaye.
Hukumar Isra'ila sun dai alƙawarin mayar da martani mai zafi, wanda ake kuma kyautata zaton zai ƙara rura rikici tsakanin Isra'ila da abokanan gabarta. A wani rikici da ya kunno kai tsakanin 'yan kabilar Madagi Musulmai na Sunni da kuma 'yan Shi'a Malil Kel a Pakistan, faɗan da aka soma tun ranar Laraba ya sanadiyar mutuwar mutane 35. Rahotanni daga yankin na nuni cewa faɗan ya kaure ne bayan da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wata majalisa da ke tattaunawa kan.